Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية، وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, wanda idan ban manta ba a jiya mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Cewa Allah ya ce qul, ka faɗa musu ya Rasulillahi, bisa ya munana ma ya'murukum bihi imanukum, abinda imaninku yake umurtanku da shi, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance ku mu'minai ne. Mun ka ji bayani akan wannan aya. A yau kuma za mu tashi inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul in kanat lakum ad-darul akhirati ala ghamma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Amma ga mu idan ban manta ba, jiya an rubuto ta tambaya akan bayani akan haihuwa. Ta tambaya ne ma?
Na aka maka mai tambaya ta rubuto tana cewa wai me yasa ake danganta ɗa da mahaifin shi ba da mahaifiyansa ba?
Dalilin da yasa dai ake danganta ɗa da mahaifinsa shine domin cewa Sheikh Albunasi ya ce mana da ƙashi da jijiya an samar da su ne daga ruwan namiji, amma kuma kitse da kuma jini da tsoka na mutum sannan gashi Sai kuma ɓargo an samar da su ne daga maniyin na mace. Sai sa za mu ga ana danganta ɗa da mahaifinsa, domin kashi da jijiya da aka samo daga mahaifi ai su ba sa gushewa, sai dai har in mutum ya rasu ko ya mutu sai su gushe. Amma dai in kana raye ko a ce ko ƙashinka ya samu wani kaza, babu wannan, sai dai in ka mutu sai gushe. Amma jini akan ce bayi da jini, ko a ce ba kitse, ko a ce namanka ba nama, saboda cewa mene, ƙila ka ɗan daɗe baka ci abinci ba, sai ka ga mai da ƙashi za a dinga hangowa ƙwalo-ƙwalo ƙashishuwa ka gani. Amma su ƙashishuwa da jijiya ai ba sa gushewa su, sai da haɗin mutum ne mutu ko ya rasu, sai sa ake danganta ɗa da mahaifinsa. Amma shi wayancan da muka ji cewa kitse, akan ce wa mutum bai da kitse, wanda aka samo daga ruwan na mace kenan, to su sukan gushe, sai sa ba a danganta ɗa da mahaifinsa, sai dai a danganta shi da mahaifinsa. Domin Allah subhanahu wataala ya ce ne ud'uhum li'abaihim huwa aqsadu inda Allah, cewa ku kira 'ya'ya ne ku danganta su da iyayensu, ba ka danganta ɗa da mahaifiyar shi ba. An ce wane sai a ce ɗan wane. Me sunanka? Muhammadu wane, ba Muhammadu wance ba. Ka gani, sunan mahaifi ake faɗa ba sunan mahaifiya ba. Sai sa Allah subhanahu wataala ce haka, to in aka haka huwa aqsadu inda Allah, shine mafi yarda a gun Allah. Allah ya yarda da wannan ga abin da za a yi. To sai sa ake danganta ɗa da mahaifinsa. Allah ya bai ce cewa wad'uhum li ummahatihim ba, sai ce li abaihim, da iyayensu za a faɗe su. Sai sa ake danganta ɗa da mahaifinsa kenan. Da fatan dai mun amsa wannan tambaya wannan mata. A yau kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ce kul in kanat lakum darul akhirati, cewa kul ya rasulullahi ka faɗa musu, in kanat lakum, in dai ya kasance a gare ku darul akhirati, gidan lahira, ku Yahuda kuna cewa naku ne ko, inda Allah, a gurin Allah, khalisatan min dunin nas, cewa Allah ya keɓance muku ita ne, ku ne kawai kuke da ita, in dai kun kasance da gaske kuke cewa gidan aljanna naku ne ba na mutane ba ne, ku kaɗai ne da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ya rasulullah ka faɗa musu fatamanna wal mauta, mana su ƙauna mutuwa, su so su mutu mana, in kuntum sadiqin, in dai sun kasance da gaske suke cewa su suna son mutuwa ta zo, in dai da gaske suke suna yi da gaske sun ji su 'yan aljanna ne, mutuwan ta zo yanzu. A Allah ce baka wani. To dalilin saukan wannan aya shine ya cewa lamma ta atil yahud da'awa batilatan, cewa yayin da Yahudawa ne suka yi da'awa, wanda wannan da'awan da suka yi da'awa ce ɓatacciya, da'awan da Yahudawa suka yi kenan. To daga cikin wa'annan da'awan da suka yi shine na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suka faɗa da bakinsu suka ce wai ailan tamassana nar illa ayyaman ma'adudat qul attakhastum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahda am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su wa qalu Yahudawa suna cewa ailan tamassana nar, ai su wai wuta ba za ta taɓa jaban su ba illa ayyaman ma'adudat, sai dai ɗan wasu kwanaki wai abin irgawa in ji su, wanda kuma ba haka ba ne. Kaga wannan da'awan da suka yi batilata ne, ai da wannan ɓatacciya ce kawai faɗa suka yi amma ƙarya ne, wai ai ba za su shiga wuta sai dai ƴan kwanaki wai abin irga. Kaga ni sun ƙarya, kaga cewa da'awa batilatan suka yi kenan. Nan suka ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul atu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce qalu su Yahudawa suka faɗi suka ce ai cewa da bakinsu suka ce ai lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda zai shiga aljanna sai dai bai hude ko ba nasari. Kuma ba haka ba ne, su sun mai da cewa su nan ne ko za su shiga aljanna, in banda su ba wanda zai shiga. Allah ce tilka amanihim, wannan shine burin su na ƙarya da suke burin ai sai Yahudawa da Nasara ne za su shiga aljanna. Allah ce to kul ya Rasulullah ka faɗa musu hatu burhanakum, ku kawo wani hujja naku akan cewa Yahudawa ne da Nasara za su shiga aljanna.
In kuntum sadiqina, in kun kasance duk gaske kuke, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kenan daga cikin da'awan da suka yi ɓatacciya. Na uku shine suka ce wai nahnu abna'ullahi wa ahibbahu wal falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimma khalaq. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce su Yahudawa suna cewa wai nahnu abna'ullahi, wai su ne ƴaƴan Allah, wa ahibbahu, kuma su ne ƴaƴan shu'iya billahi. Kuma sun san ƙarya ne fa, a ina su gaka ba sani ba, kawai sun faɗa sun sa masu yawa Allah a'a, wai su ne ƴaƴan Allah kuma su ne masu yin shi. Allah ya ce a'a, to me yasa in dai kuna cewa kuma soyan Allah ne kuma ƴaƴan shi, to me yasa za a azabtar da ku a zanuban da kuke aikata? Ku bari kai ƙarya ne wannan dai, bal antum basharun mimma khalaq. Kuma ɗin mutane ne da Allah ya halicce kowa a mutum, kuma kai mutane ne, ba wani kuma ƴaƴan Allah ya ku kaza, kuma ɗin mutane ne yanda kowa yake a mutum, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu haka. Saboda haka bal antum basharun mimma khalaq ne, kar ku zo kuna faɗan kaga wayannan da wanda suka yi waƙa uku da muka ji, to dukkan su da'awa batilatan ne, da'awa ɓatacciya ce, ba wani kyakkyawa a ciki. Dukka da'awan da suka yi duka ɓatacciya ce, ba wani mai kyau da suka faɗa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haka. Allah subhanahu wa ta'ala sai saukar da wannan aya, dalilin saukar wannan aya kenan. Allah ce to qul in kanat lakum ad-daral akhirati inda Allah khalisatan min dunin nas fatamannu al-mauta in kuntum sadiqin. Allah ce to fatamannu al-mauta, haku kaunata mutuwa mana, in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke ku ƴan aljanna ne. Li'anna man itaqada annahu min ahli al-janna kana al-mauta ahabbu ilayhi min hayati fi dunya lima yasiru ilayhi min na'im al-janna wa yazulu anhu min asad dunya. Cewa Allah ce in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke kuna son kuna, in dai da gaske kuke ku ƴan aljanna ku kana mutuwa, domin cewa mun san dai duk wanda ya tabbatar da shi daga cikin aljanna yake, to kaga wanda ya mutu mun san da haka, domin cewa yanzu ka san cewa ka san ka bi Allah, ka bi manzon Allah, baka kauce ma hanyarsu ba, ka san cewa kai dan aljanna ne. To yanzu a ce maka da mutuwa da kuma da akan ka rayu daga da aka kai ma gwanda ka mutu, saboda cewa ka san kai dan aljanna ne, sai ka so mutuwa. Amma su sun san sun saba ma Allah, sun saba mishi sabo mai yawa, to sai sa ba za su so a ce yanzu su mutu ba, su koma a azabtar da su da aikin da suka yi. Saboda haka su ba za su so haka ba. Sai sa Allah ya ce ai walan ya tamanna, ba wanda suke so. Allah ce to inda su kuke ko ce mana mutuwa ta zo, kun ji yanzu ta zo mana, kun nuna ku ɗin da gaske kuke yi, ku ce mana ta zo yanzu sai ku gani. A aiwa abin da suka ce su, saboda sun san abin da suka aikata da kansu. Ka gani, domin mun lura za mu ga Abu Hurairah mun dai san yana cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi Allah subhanahu wataala. To ya san da ya bi Allah ya bi manzon Allah, to yanzu shi ko da mutuwa ta zo zai so ta zo ma, saboda mene? Ya san ya bi Allah ya bi kuma annabi. Domin shi Abu Hurairah a lokacin da ya rashin lafiya aka zo ana gaishe shi, Allah ka baka lafiya, shi addu'an da yake yi yana roƙon Allah ne cewa Allahumma la tubaddil mauta alayya, ya Allah kakka mai da mutuwa a gare ni, in dai mutuwa ta zo, in ci wannan mutuwa ne take zuwa mu Allah kakka mai ita, Allah ka zo da ita. Saboda mene? Ya san cewa ya bi Allah ya bi annabi, kuma ya san shi aljanna zai shiga, sai yasa yake son mutuwan ma ta zo, shi yanzu yana daidai da ita. Hakan ya san cewa aljanna zai shiga. Amma su da ba za su so haka ba, saboda cewa sun san ba su ba Allah ba, kuma ba su bi manzon Allah ba, ba za su so mutuwa ta zo ba a dai a musu azaba ba. To ka gani ba su so haka saboda sun san aikin da suka aikata. Saboda haka to su Allah subhanahu wataala ya ce ba sa bukatan ko su mutu saboda sun aikata laifuffuka da saban Allah sosai, sai sa ba za su so mutuwa ta zo ba. Allah ya ce ai walan yatamannahu abadan. Allahumma bismillah.
ولن يتمنه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Allah ya ce ai walan yatamannahu, su Yahudawa ba za su taɓa burin su mutu ba, ko a ce yanzu ba su da sun gama aiki a duniya ba za su swaka bima qaddamat aydihim, saboda cewa abin da suka san suka aikata da kansu. Saboda haka Allahu alimun bizzalimin, Allah subhanahu wataala masani ne akan zalimai, ya san azzalimai. To ka gani, to a nan gurin da Allah subhanahu wataala muka je ce walan yatamannahu abadan, to a nan da Allah ya ce yatamannahu abadan, da Allah ya ce to nan tamannahu bi ma'ana cewa to nan tamanni dai yakunu bil lisani taratan wa bil qalbi taratan. Fa min aina ulima annahum lan yatamannahu bi qulubihim? Qila law tamannahu bi qulubihim la azharuhu bi alsinatihim. Cewa malamai suka ce walan yatamannahu ɗin nan ana nufin cewa ba sa buri ne, domin cewa shi buri yana zamowa ne a zuciya wani zubin, kuma wani zubin yana zamowa da bakinka ne za ka faɗa ka ce kana burin kaza. To amma su Yahudawa ta ya aka fahimci cewa su ba sa burin mutuwa kwata-kwata, da sun ce sun ji su 'yan aljanna ne, me yasa su aka gane cewa a zuciyarsu ba burin mutuwa suke yi ba? Dalilin da yasa aka gane cewa su Yahudawa ba burin mutuwa suke yi ba shine saboda cewa ba su furta da baki ba. Da sun furta su ce to mutuwa ta zo yanzu sun shirya ta zo, saboda ai sun san su 'yan aljanna ne ta zo. A ai ba su yi wannan ba saboda cewa sun san su ba 'yan aljanna ba ne, sun san cewa sun saba ma Allah. Yasa Allah ya ce to walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa burin su mutu ba har abada, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce ai da sun bugaci mutuwa to za su furta da bakin su bi alsinatihim, da sun faɗa da bakin su. To in sun faɗa da baki sai a gane cewa to a zuciyarsu sun yi burin haka, sun yi burin su, amma sai ba su furta da baki ba, balantane a ce sun yaƙinin, suna da yaƙinin shi akan zuciyarsu. To ka gani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ai walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, da abin da suka aikata da kansu na laifuffuka. Saboda haka wallahu alimun, Allah fa masani ne bizzalimina, da azzalimai wanda suka zalunta kansu, suka ƙi bin umarnin Allah, suka saba ma Allah. Duk Allah ya san su, kar su goyi Allah ya bai san su wani, Allah duk ya san su. Allah ya ci gaba da cewa wala tajidannahum ahrasan nas ala ghamma bismillah.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يؤمر والله بصير بما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi law yu'ammar wallahu basirun bizzalimin.
بما يعملون.
Wallahu basirun bima ya'malun. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tajidannahum ahrasan nas ala hayat. Allah ya ce ai maganan da suke faɗa wai ai su ne yan aljanna ƙarya ne. Allah ya ce ai wala tajidannahum, su fa za ka samu wannan Yahudawan harasan nasi ala hayat, sun fi kowa kwaɗayi ala hayatin bisa ga rayuwa minan lazina ashraku, da waɗanda suka shirka, su da waɗanda suka shirka, su bin nan sun fi kowa kwaɗayin su rayu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce fa ya wadda adam su in dai a cikin su ne za ka samu wanda su a cikin su ma ɗayan sai na burin rayu amma alfa sanatin, shi da ma za a raya shi shekara 1000 sai sun suwa kafa. Su ba sa tunanin tsufan da za su yi, ƙila su iya zama ma ba abin za su iya yi shekara 1000 ha, kai ma ka san an yi tsufa, to su fa suna ma burin haka, wai amma alfa sanatin su za su yi burin haka, inda Allah ya ce su za su burin a raya su shekara 1000 ma, amma fa su sani cewa ma huwa bi muzazihi min al'azabi law ya'mar, ba tsawon rayuwar da za a musu ba shi zai nesanta su daga wuta ba.
In Allah ya rubuta su ‘yan wuta ne, ya kaddara cewa sai fa sun shiga wuta, ba shi zai nisanta su daga wuta ba. Duk tsawon kwanakin da suka yi da shekarun da za su yi, sai fa sun shiga ta inda sun saba ma Allah. Domin cewa ma huwa min hazihi min al'azabi law yu'ammar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce saboda haka sani cewa wallahu Allah basirun masani ne fa bima ya amalu Musa, dukkanin abin da suke masu aikata. To anan malamai suka ce to saboda me yasa suka zamo cewa Allah ya ce sun fi kowa kwaɗayi ala hayatin bisa ga rayuwa? Dalilin da yasa suka fi kowa kwaɗayin su rayu shine lima'rifatihim bi zunubihim wa alla khayra lahum inda Allah wa mushrikul urba la ya'rifuna illa hadhihi al-hayat wa la ilma lahum min al-akhirah. Cewa ba don komai suke son su rayu ba sai dai lima'rifatihim bi zunubihim, saboda sanin da suka yi sun aikata zunubai, sun dai zunubai da yawa, sun yi sun yi sun yi sun yi. To sun san da cewa wayannan zunubai da suka yi suna tsoron yanzu a ansaran su, in an ansa kuma zai a ce sun aikata zunubin kaza, kun yi kaza. To sai sa suke tsoron cewa su mutu saboda cewa sanin su da zunubin da suka aikata. Kuma su ba su da ilimi akan lahira, mushrikan Larabawa da Allah ya ce wa minal ladzina ashraku, to wa'annan ashraku din masu shirka, to su suna ganin su kuma ba lahira. Su Yahudawa sun san akwai lahira za a yi ta, su kuma mushrikan Laraba su suna ganin ba lahira ne. Su karance za suke ganin cewa in an gama duniya, duniya ce kawai. Amma su Yahudawa sun san da akwai lahira, sai sa suke tsoron haka. Su kuma mushrikan Larabawa su ba don wai tsoron Allah musu azaba bane, tunda su ba su san da akwai lahira ba. Su tunanin su kwai kar ka gama jin daɗin ka a duniya ba inda zaka ji daɗi, kawai a kabari ne shikenan, a abu ne ka. Kuma su mushrikan Laraba haka suke ganin ba wata lahira, in daga duniya kwai duniya ne. Sai sa ma shi Imru'ul Qaisi shi da iya na shi yake cewa tamatta minar duniya fa innaka fanun minan nashawati wa nisa'i hisanu. Yace tamatta minar duniya, ka ji daɗi a duniya, fa innaka fanun, kai fa za ka ƙare minan nashawati, aka daina shan giya, kana gamawa a duniya shikenan, abadan abada ka daina kawai daga jin daɗin da za ka kai ta jin daɗi kawai. In ka bari ka mutu fa shikenan, sai kabari, kuma da kabari shikenan sai ka zama ƙasa, ba shikenan ba. Shi yana ganin kawai shikenan ba wani lahira ha, saboda cewa shi ma yana daga cikin mushrikan Larabawa. Ce wani za a yi sami da kyawawan mata, duk kabari ƙasa kawai za ka dangane nan ba kawai na za a saka a rami shikenan fa abin da za a maka, in ji Imrul Qais, saboda cewa bai san akwai lahira ba. Amma su Yahudawa sun san da akwai lahira, su suna son a ƙara musu tsoron ne saboda laifuffukansu, kada a kama su da laifuffukansu. Suna ganin wayan an ƙara musu tsoron ƙila za a manta da su, a manta da sun yi zunubi. Sai sa su suke ganin bayan an ƙara musu tsoron za a manta da ayyukan da suka yi na zunubi. Su Yahudawa fa kenan. To abin da ake nufi kenan. Allah to ya ce wa minal lazina ashraku, wal ma'ana wala tajidannahum wa da'ifatan minal lazina ashraku ahrasan nas ala hayati. Anan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minal lazina ashraku, ma'anan da ake nufi su shine su Yahudawa da waɗanda suka kafirce da mushrikai kenan, su ne mafi kwaɗayin mutane bisa ga rayuwa, sun fi kowa kwaɗayin su rayu, inji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal lazina ashraku law wadda adum law ya amma ga alfa sanatan, su za su so ko da shekara 1000 za a ƙale su a rayuwa, su fada sai su so a tsoyitar da rayuwarsu har can shekara 1000. Su Yahudawa fa kenan da su mushrikai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda haka duk tsoron da za a musu, an ji in ma an musu tsoron shekara 1000 ne fa, wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab, su sani cewa ba shi ne fa zai nesanta su daga azaba ba. Su ba suna tunanin za a nesanta su daga azaba ba ne, an musu tsoron kila za a iya mantawa, ai sun yi wani laifin. Ai su sani da cewa ba shi zai sa wai a nesanta su daga azaba ba, in dai ba su ba Allah ba sai fa an sa su a nan azaba. Wai kansu shi za a manta da su ne, wa huwa bi muzazihi min al'azab.
Qala fiqatu, malam fiqatu ce ai taqdiruhu wa matta'miru bi muzahazihi. Malam fiqatu ya ce yanda za a fassara nan, takadirin da za a yi, za ka fassara shi ne akan cewa tsawon ran da za a musu ba shi ne zai sa a nesanta su daga azaba ba. In ji malam fiqatu ce takadirin da za ka yi, za ka fassara shi akai kenan. Amma wani malamin kuma ya ce ai taqdiruhu wa ma ahaduhum bi muzahzihi, ba wani ɗaya daga cikinsu da ne zai tansa su, ba wani ɗaya da zai ce to shi zai nesanta su daga azaba, ba shi. Wala ahadun, ba wani mutum ɗaya da zai zo ya ce zai nesanta wani daga azaba, babu shi. In Allah ya ga damar nesanta mutum daga azaba, saboda ka ba wannan mutumin. Ka gani, in ji malam, in ji wasu malaman suka ce ai a takadirin da zaka karanta kenan, wa ma ahaduhum hum zahzihi, in ji wasu malaman suka ce inda za a karanta kenan, haka kuma fassara ta takadirin. To saboda haka abin da ake nufi da zahazaha ana nufin cewa abu adani, ana nufin nesantawa ne. Domin in mun lura da mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma ne, wanda ya faɗa cewa fa man zuhziha 'anil nari fa udkhila aljannata faqad faz. To Allah ya ce wa man zuhziha, duk wanda aka nesanta shi, bi ma'ana abada alan nar, aka nesanta shi Musa ga wuta, wa udkhila aljannata, aka zo yanzu aka shigar da shi aljanna, faqad faz, hakika ya samu babban rabo. To saboda haka zahazaha ana nufin abada ne. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda haka duk tsoron da za a musu ba shi zai fa nisanta su daga wuta ba. Kar su goyi su ai sun huta ba za a musu azaba ba, a musu tsorai. A'a, in dai sun yi abin da za a musu azaba, sai fa a musu duk tsoron da za a musu. Da Allah subhanahu wa ta'ala. Min zalika qala sha'ir, to da wannan zahazahan ne wani waƙi ya faɗa cewa ya qabidu ruhi an jismina asa zamana wa ghafir zambi zahzihni anin nari. Cewa ya qabidu ruh, ya mai karɓar rai, cewa ya kai mai karɓar rai, in ka zo karɓar rai mun san dai kai mai karɓar rai kana ansaran kowa ne, to mun ji, amma kana fa ansaran kowa ne har da wanda ya saɓan Allah da wanda bai sawa Allah ba. To ni yanzu dai buri na shine ba maganan wai zaka ansa raina ba ne damuwa na ba, addu'an da nake yi Allah subhanahu wataala mai gafarta shi zunubi, tunda kai dai an san dole sai ka ansa, ko ka yi addu'an dai sai ka ansa dai ga mutum. To na ji yanzu addu'a na shine kuma mai gafarta zunubi Allah ya nisanta ni daga wuta, yadda ko ka ansa na san na roƙa Allah, Allah ya nisanta ni daga wuta, in ji wannan mawaƙin. To a nan zahzaha yana nufin cewa abu adani a nan na ka nesanta ni daga wuta, in ji wannan malamin. Saboda haka zahzaha yana nuna cewa nesanta abu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce to saboda haka su fa ba tsoron da za a musu zai nesanta su daga wuta ba. Saboda haka wallahu basirun bima ya'malun, san cewa Allah basirun shine masani da dukkanin abin da suke aikata, bima ya'malun, duk abin da suke yi kan su shawai ai Allah bai sani ba ne wasu za su yi a ai Allah ya san su, duk Allah ya gama sanin su. To a nan basiru Allah ya ce ba ana nufin cewa fa gani ba ne, nan ana nufin cewa masani ne, bi ma'ana cewa alimun bishai'i al-khabiru bihi, masani akan abu kuma wanda zai iya ba da labari akan shi. Saboda haka wallahu basirun ana nufin cewa Allah masani ne bima ya amaluna bisa ga dukkan abin da suke yi. Kamar misali za mu ga cewa Laraba suke cewa fulanun basirun bidibi wa basirun bil fiqhi wa basirun bi mulaqati rijal. Kamar a ce wana basirin bidibi, masani ne akan magani, ilimin ɗibbi, magani, likita dai yanzu abin da ake nufi kenan, masani ne akan ba da magani kuma masani ne akan fiqhu. Sai ba a ce basirin ana nufin gani ba ne, bi ma'ana cewa alimun bil fiqhi, masani ne akan ilimin fiqhu, wa basirun bi mulaqati rijal, kuma masani ne in dai ganawa ne da maza, Ya san da zai magana da kai talla-talla. Abin da ake nufi da basirin sani ne dai kawai yanzu abin da ake nufi. Kamar yadda Malam Alkama ya faɗa ya wasu baitoci ya ce fa'in ta salo ne an nisa in fa'in na ni basirun bi addu'a in nisa ya ɗabi'u. Ya ce fa'in ta salo ni fa idan dai za ku tambaye ni an nisa in bisa ga mata, ya ce fa'in na ni lallai ni basirun masani ne bi addu'a in nisa'i da cututtukan mata, ɗabibin ni likita ne ma. Ka gani, bi ma'ana a nan in an ce basirun ana nufin masani ne. Allah ya ce to wallahu basirun bima ya'malun. San cewa fa Allah masani ne da dukkanin abin da suke aikatawa. Kar su shawai anan ne kawai, Allah duk ya san su, ba abin da zai gagara Allah. To anan ayan mun ji bayani da Allah subhanahu wataala ya akan cewa su duk tsibirin da za a musu sai ba dai sun shiga wutan nan, ko ma dai ba mu wuta za su shiga ba, ko dai wane ne, duk tsoron da za a mutum fa dole dole dai sai ya je kabari. Mun lura zan ga kamar yadda mawaƙi ya ce walau ishta alfan summa alfain ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Cewa wannan mawaƙi ya ce walau ishta alfan, ko da ka rayu su dubu, summa alfain sannan wasu dubun ma, ba da bayan wasu dubun, kai wala budda min yawmin, duk dubun da za ka yi ko shekara nawa za ka yi, sai dai an samu ranar da tasirin kabari, sai dai ka shiga cikin kabari. Ko ma dai baka shiga kabari ba, sai dai an gama da kai, ka gama aiki ka tashi aiki a duniya. Ka gani, ko ka rasu ko ka mutu, sai dai an yi ɗaya. Duk tsoron da za ka yi ko shekara 1000 za ka yi bayan wata dubun wata dubun, sai dai ka shiga kabari. In ji wannan malami. Saboda haka su ma ɗin duk tsoron da za a musu ba shi zai nisanta su daga wuta ba, kuma dole dai sai sun mutu, sai dai sun shiga kabari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa qul man kana aduwwan li Jibril ala bismillah.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Allah ya ce qul ya Rasulullah, ka faɗa musu cewa su san cewa man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya zamo yana gaba da mala'ika Jibril, to fa innahu lallai shi nazzalahu ala qalbika, ya saukar da alqur'ani ne bisa ga zuciyanka, bi iznillahi, da yardan Allah, da iznin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi. Alqur'anin nan da mala'ika Jibril ya sauko manzon Allah da shi cewa gashi Allah ya ce kaza, fa musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gazgatawa da littafan da suke gabansa, da kuma shi kanshi shi ma ɗin mala'ika Jibrilu shi ma ɗin musaddiqan lima bayna yadayhi ne, yana gazgata littattafan da suke gabansa, shi kanshi mala'ika Jibrilu da kuma littattafan. Saboda ko hudan, kuma alƙur'ani shiriya ne, wa bushra, kuma yana mai yin bishara lil muttaqin lil mu'minin, ga masu tsoron Allah. Alƙur'ani zai musu bishara da gidan aljanna, ga aljanna ga shi gashi a aljanna akwai kaza, za a musu kaza, za a musu kaza, duk yana mai bishara akan wannan shi aljanna kenan. To anan dalilin saukan wannan aya shine, dalilin saukanta shine annal yahud, lalle Yahudawa suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu laysa nabiyyan min al-anbiya illa yatihi malakun min mala'ikati min inda rabbih. Aqalu wa man sahibuka? Qala sallallahu alaihi wasallam Jibril. Qalu a zaka allazi yanzil bil harbi wa bil qital, a mu zaka aduna law qulta Mika'ilu allazi yanzilu bil qidawi wa bil rahma, a mutawa anaka. Cewa dalilin saukan wannan aya shine Yahudawa sun kasance suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai fa ba annabi bane, domin cewa a annabawan Allah tun daga annabi Adam Har zuwa ga Annabi Isa, ai kowa mala'ika zo mishi. To kai wani mala'ika ke zuwa maka? Sai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril, mala'ika Jibril. Suka ce a mala'ika Jibril, a wanda ke saukar da azaba in yaƙi ne shi Allah zai saukar, a je a ce za a yi yaƙi a guri kaza ko menene, shi ke zuwa ya sauko da shi in dai na azaba ne, shi ne ke zuwa maka. A mu zaka aduna wannan shi ne maƙiyin, in dai mala'ika Jibril na maƙiyin mu ne. Na ƙulta Mika'ilu, da a ce Mika'ilu ka ce shi ne abokinmu, domin sun san ai shi ke sauko da ruwa, ai shi Allah ke umurta. To sun ga dama sun san ai ruwa rahama ne, sai su dinga ai sun san Mika'ilu rahama ne shi ke zuwa da shi, sai sa wai suka fi son Mika'ilu. Ka gani su suna magana su wai su da mala'ika Jibril yanzu za su yi gaba. Duk tausayin da mala'ika Jibril yake da shi su ba su ga tausayinsa ba, wai suna ganin wai azaba duk shi ke saukarwa. Shi ma ɗin mala'ika Jibril yanda suke ganin Mika'ilu da haƙuri, haka mala'ika Jibril yake da haƙuri shi ma ɗin. Domin shi ko lokacin da Allah zai halicci Annabi Adam da ya ce ya ɗauko a je a ɗibo ƙasa a faɗin duniya, ai mala'ika Jibril Allah ya fara umurta. To dai je zai ɗibo ta nemi tsari daga Allah, ta ce Allah ya tsare ta, yanzu ka ibe ni, ta fake a gurin Allah. Sai ya ji tausayin ya ga cewa ta fake fada Allah ne, kuma yanzu ya tunkara sai ya kale kuma. Yanzu duk tausayin nan su suna ganin ai kawai shi bai tausayi ne. Shi ma ɗan Allah ya ce ya ce ai gaskiya ta nemi tsari, ta ce ka tsare ta, ta fi koya a gurinka ne Allah, sai sani kuma duk wanda ya fake a gurinka ba na iya da shi. Allah ya ce to mala'ika Mika'il shi ya je, shi ma ɗin da haƙuri, shi ma ya je ga ta ce mishi yadda ta ce mala'ika Jibrilu ta faku a gurin Allah, shi ma ɗin ya tafi ba zai iya ba. Amma shi ko mala'ika Azra'ilu da Allah ya ce to dukan kun kasa, Azra'ilu sauka ka ne. Shi kuma da ya je ya tumbuzo ta tana cewa tana neman tsari da Allah, ta faku a gurin Allah, ai shi bai saurare ta ba. Ya ce ni ma ɗan fa a gurin Allah na fake, Allah umarce ni ta. Ya ibi wannan, ibi wannan, ibi wannan, ya tafi ya kale ta. Tun daga nan ne Allah ce to shi ne zai dinga amso rayukan mutane, saboda cewa shi baya tausayi. Amma su yanzu da mala'ika Jibrilu wai suke yin gaba, duk da shi yana da tausayi ga kuma jin kai. Saboda haka sai suka ga wai su gaba ma suke yi da shi. Allah ya ce to su sani fa duk wanda yake gaba da mala'ika Jibrilu san shi sai sako da Alƙur'ani. Alƙur'ani da suke ganin mala'ika Jibrilu sako da shi, Allah ya ce mishi yanzu ya faɗa manzon Allah, Allah ya sako da kaza ai kaza, gashi Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce ai kaza. Amma yanzu da shi suke gaba shi mala'ika Jibrilu. To ka gani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda haka suna mishi gaba. To duk wanda suke haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su san shi ke sako da Alƙur'ani ala qalbika bisa ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi iznillah, da iznin Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine dalilin saukan wannan aya, tunda suna ma mala'ika Jibril gaba, sai Allah ce a'a, to fa su san man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Inji malamai suka ce dalilin saukan wannan aya. To da Allah ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika, to a nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika, bi ma'ana abin da ake nufi shine fa inna Jibril nazala bil Qur'an ala qalbika wa khussa al qalb bizikr li'annahu mudil aqal wal ilm wa talaqqa al ma'arif. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala sai bai faɗa kowanne ba, sai Allah bai ce cewa aqali ba, sai Allah ya ce kalbi. Domin shi kalbi zuciya ana hankali yake tattara, ilimi ana yake tattara, sanin dai ma'arufa, sanin wasu ma'arufa duka zuciya yake ala kalbi ne. Isa Allah ya ce to fa innahu nazzalahu ala qalbika, Allah ya ce a zuciyanka. To ka gani inji Allah subhanahu wa ta'ala abin da ake nufi kenan. Sai Allah ya ce kalbika, bai ce kowanne ba, sai ya ambata kuma zuciya akan dukkanin su ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zuciya, abin da ake nufi kenan.
To saboda haka Allah subhanahu wataala bayan ka ce tun da dai suna mishi gaba, sai Allah ya ci gaba da cewa to fasu san man kana aduwwan lillahi. Alagamma bismillah.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama yana gaba da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa rusulihi da manzanninsa, da mala'ika Mika'ilu da mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu, wanda yake musu gaba, fa su san cewa lallai Allah shi maɗan fa in wanda suke ma wa'annan gaba, Allah subhanahu wataala fa aduwwal kafirin, zai saka makafirai da wannan gaba da suke yi ga Allah subhanahu wataala da kuma mala'iku da sauran da manzannin Allah. To Allah zai saka musu da wannan abin da suke yi. To a nan da malamai suka ce domin da Allah subhanahu wataala ce man kana aduwwan lillahi, wanda yake ma Allah gaba, to ta bawa zai je na ma Allah gaba, shi da ba ganin shi yake yi ba, to ta zai zo kuma yana yin gaba da shi? To malamai suka ce abin da ake nufi shine wa adawatul abdu lillahi hiya ma'asiyatuhu wa jitinabi da'atihi. Saban da bawa yake ma Allah shine bawa ya zamo cewa yana mai saba ma umarnin Allah. Kaga in dai bawa yana saba ma umarnin Allah, ko kaga yana gaba da umarnin Allah kenan, yayi gaba da Allah. Ko kuma ka zamo cewa ka nisanci maganin Allah, Allah ya ce ka kaza sai ka nisanta ka ƙi, kaga mene ka saba wa umarnin Allah subhanahu wataala, ka yi gaba da shi. Ko kuma Allah subhanahu wataala yanzu waliyansa, ai mun san akwai waliyai wanda sun san Allah, to sun san Allah Ubangiji, ka zo kana gaba da su, kaga in kai wannan kaman fa kayi gaba ne da Allah. Tunda dai mun san waliyan Allah sun bi Allah kuma Allah ya zaɓe su, sun zama komai na Allah yanzu, to ka zo kai gaba da shi, Allah ya kale ku? Allah ba zai bar ku ba, ba ma ka kaɗai ba, kowa Allah zai haɗa saboda ka taɓa waliyin shi wanda ya zaɓe shi, Allah ba zai kale kowa ba, ba kai kaɗai ba ne. Yasa za mu ga yanzu Najeriya ta ɓaɓɓace saboda cewa waliyan da suke ciki, ana ganin waliyai kamar cewa ana ganin su ba sa wannan, sai a dangame da su kamar wani haka, ana ga yana musu wayo. Hakan da ake musu, sai Allah ya ga cewa an taɓa waliyan shi, to ko zai shirya yaki da mutane. Tunda shi Allah subhanahu wataala ba kawai mutum ɗaya zai ma ba, kowa ne kun fa za mu kowa. Kaga in aka haka to sai mutum ya daina, ka shirya yaki da Allah. Ya zo a cikin hadisul qudsi cewa Allah subhanahu wataala ya ce man adani waliyan faqad ahzantuhu bil harb, wanda ya gaba da waliyina to fa ya shirya yaki da ni. To ka gani, to yaki da Allah ka san abu ne ba ƙarami ba. Ka gani, ko da shugaban ƙasa yanzu aka ce za ku yaƙi, kama ka san ka tawo mace babu fileya ko ba inda za ka yi, tunda dai shugaban ƙasa ne, ka san mutanen da yake da shi kawai za su iya kada kai su gama da kai. To ka gani, amma to ina ga Allah, ga dabbobi, ga mutane, ga mala'iku, ga wannan mala'ika ɗayan yanzu zai iya juya ita kanta ƙasa da duniya da ake majuyin waina. Ka gani, saboda cewa ba wanda ya san rundunar Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala zai iya koyi shi ba tare da komai ba, sauro kawai zai iya gamawa da kai kamar da huɗu shi sauro Allah kawai ya aiko mishi ya shiga kunne shi bukita mishi ƙwaƙwalwa ta ko'ina, ba gama da shi yanzu ina yake? To ka gani, shi da ya nema zai yi da Allah, Allah sai nuna mashi ɗan ƙaramin ma halitta da muke ganin sauro yanzu. To ka gani, saboda haka in ka ce za ka yi gaba da waliyin Allah kamar irin su Sheikh Ɗaya Usman Bauchi Maryam, in ka ce za ka yi gaba da shi, kai ma ka san cewa ba ka zauna lafiya ba. Allah bai nuna maka cewa za ka zauna lafiya ba. Kar ka gansu irin wani haka kana ganin su a zaune daga sallah sai sallah, sai irin zuwa gurin maulidai haka taruka, wai sai ga cewa ai su wa'annan ba sa zuwa guri ai kaza ai wannan, kamar da su kama haka nan. Ka taɓa su ne ka gane cewa suna da girma, ba a jiki za ka gane ba, taɓa su ne sai Allah ya nuna maka kai ma ɗin ba za ka iya ba. To ka gane, Allah ya ce to Wanda ya taɓa waliyai na to fa faqad azantuhu bil harbi, zan zo mishi ya shige zai yaƙi da ni. To saboda haka waliyai ba a taɓa su. Da irin su almajirai haka da aka kai shi su, ya ga ɗan almajiri ɗan ƙarami ko ya ce kaza, kana gaina shi haka, kana mai da shi kamar wani useless abu ne, abu ne mai amfani. Kana da shi ya zo ya ce Allah ya kaza, sai ka ce amin, gashi dan wani ka gani. Kaga wannan su ma ɗin kakka taɓa su. Ko ka gama kawo baya gani, ko ka je ka cuce shi, kila ka je ka mamare shi ya koma ya taka baya ganin waya duke shi. Ne baka da Allah fa shikenan fa ka zama kanka. Haka kyautata mishi ne, bai ga hanya ba ka ce nan hanyar da za a iya buge ka ne, bi nan hanya zai fi. Kaga wannan to sai ka zo na lafiya. Amma ko ka zo kana cutan irin wannan ko almajiri ko dai irin makafi ko guragu haka, ka san kafin dai su biyo ka aiki ne ka cuce shi, to kai ma sai ka gane ba da baka cuce shi ba, ka gani. Saboda haka duk wanda ya taɓa waliyin Allah to ya shirya yaƙi da Allah. Sai sa Allah ya ce to gaba da suke yi da waliyana hakan sai ya jawo yaƙi. Saboda Allah ya ce to kada su taɓa waliyana, an sun taɓa waliyai fa to kamar kana gaba ne da Allah. Yadda ake yin gaba da mutum, to in ka taɓa Allah fa kamar kayi gaba ne da, in ka taɓa waliyin Allah to kamar fa kayi gaba ne da Allah subhanahu wataala. Sai sa Allah ya ce musu haka cewa ku daina taɓa da waliyaina. Abin da ake nufin bawa ya dinga ma Allah gaba kenan, saba ma Allah da yake yi. Ka saba ma umarnin Allah, ka saba ma waliyai, to fa kamar ka saba ma Allah ne, ka ƙi bin umarninsa, to ka yi gaba da Allah kenan. Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce to anan da Allah ya ce wa Jibrilu wa Mika'ilu, su ne yasa Allah ya keɓanci mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu. Hasallahu Jibrilu wa Mika'ilu bizikri, in kana zikirin mala'ikat qad ammahuma wa tashrifun lahuma. Cewa Allah ai ya ce wal mala'ikati da mala'iku, to su shi mala'ika Jibril da Mika'il ai suna cikin mala'iku ne, suna ciki. To sai Allah ya keɓance su ya ce wa Jibrilu wa Mika'ilu, saboda mene? In dai in da aka ambaci mala'iku ya ga mai haddasu su ma sun shiga, to wannan Allah ya yi ne dan a gane girman su. Akila wasu malaman suka ce ai khussa li'anna al-yahuda zakaruhuma wa nazalat al-aya lisababihima, saboda haka fa zikruhuma wajibun la'alla taqul lahud mu inna lanu'addillaha wa mala'ikatihi. Cewa ai Allah da ya ce mala'ika Jibril da Mika'ilu ba don komai ya ce ba sai don ai Yahudawa su biyu suka keɓanta. Ai mala'ika Jibril da Mika'ilu suka ce ba su ce mutum ɗaya ba, sai suka haɗa sun su. Ai ba su ce suna gaba da Allah ba, kuma ba su ce suna gaba da su, ba su ce suna gaba da Allah ba dai mun sani, kuma ba su ce suna gaba da mala'iku ba. Su da waɗanda suke gaba da kwai mala'ika Jibril ne. Kaga sai Allah subhanahu wataala sai faɗe sun biyu. Kar ka ce kai mala'ika Jibril ne naka, kai ba wanka da Mika'ilu, ko ka ce kai Mika'ilu ne naka, kai ba wanka da wannan. A'a, dukan sun Allah sai haɗa da su ɗan ya ce wa Jibrilu wa Mika'ilu, sai Allah ya haɗa duka ka gane girman su. Kar ka mai da su ba su da girma, dukan su suna da girma. Sai Allah subhanahu wataala ya haɗe su, ba don komai Allah ya haka ba sai don Allah ya ɓata ta'awilin da za su yi. In zan za su iya yin tawili, sai ai su wannan suka ce ba su ce da wannan ba, sai Allah sai ya ɓata wannan tawilin duka, Allah ya haɗa. To nan wani za su ce wani za su ce ba, sai Allah ya haɗa duka, sai Allah ya ɓata wannan ta'awilin da za su yi. Inji malamai suka ce dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa haka kenan, inji wasu malaman. To wanda kuma mun lura za mu ga cewa ai su Yahudawa mala'ika Jibril da Mika'ilu suka kibanta, sai Allah ya faɗe su ya ce wa Jibrila wa Mika'ilu, da mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu, duk wanda ya zo maƙiyin shi da fa Allah subhanahu wa ta'ala shi ma dan aduwwan lil kafirina, zai saka ma kafirai da wannan kiyayyen da suke yi. To nan gurin malaman lugga, malaman hacce kenan, an zo fannin su akan mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu. Malaman lugga na furici suka ce ta nan gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Jibrilu wa Mika'ila, to me ake nufi? Malaman lugga za mu ji yanayin yadda za su karanta sa.
To 'yan Hijaz, kira'an 'yan Hijaz bi ma'ana 'yan Makka da Madina kenan, su sun zo faɗin Jibrilu sai su ce Jibril, yadda ma muke cewa wa Jibrilu, inda muke faɗan mala'ika Jibrilu, su ma 'yan Makka da Madina haka suke cewa man kana duwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrilu. Su Jibrilu suke cewa yadda muke cewa dai Jibrilu, haka su ma 'yan Makka da Madina suke karanta. Amma kira'an Alhassan wa Ibn Kasir su Jabrilu suke cewa. Mun kwaga jimun ɗin mun mata kisra Jibrilu, amma su kuma Malam Alhassan da Ibn Kasir sai suka mata kisra, suka mata fata, suka ce Jabrilu, suka ce man kana aduwa li Jabrilu fa innahu nazzalahu, sai suka ce Jabrila kina. Amma kira'an 'yan Kufawa, 'yan Kufiyawa, su duk in sun zo nan sai su ce Jabara ilu, Jabara ilu, man kana aduwa lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibra'ilu, su aka suke karantawa. In Kufiyawa kenan, su aka suke karantawa. Amma kuma Malam Abubakar wanda Asim an Asim da ya ji daga Asim, shi kuma yadda ya ce ya ji ba Jibril ya ji ba, ya ji akan cewa Jabara illa, shi Jabara illa ya ce, in ji shi ya faɗa haka. Ƙira'an Malam Ikrimatu sai ce Jabara'ilu, Jabara'ilu, ba Jibril ba, sai ce Jabara'ilu. Haka shi ya furta ya faɗa kina Jabara'ilu. Ƙira'an Malam A'amash shi da ya zo Jibrilu sai ce Jibrilu. To man kana duwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila fa inna Allaha duwan lil kafirin. Sai duk ya musu ya'un Jibrila, shi Malam A'amash kenan. Amma lugat fi Mika'ilu, shi kuma Mika'ilu lugogin da kira'o'in da malamai suka yi shine ƙira'atu Nafi, kira'an Malam Nafi sai ce Mika'ilu, inda muke cewa Mika'ilu, shi ma dan haka ya ce Mika'ilu, haka yake karanta Malam Nafi kenan. Kira'an kuma Malam Kisa'i da Hamza Mika'ilu suke cewa, Malam Hamza da Kisa'i kenan. Lugatu al-Hijaz, ɗan Makka da Madina kenan. Su 'yan Makka da Madina in sun zo nan sai su karanta da cewa Mikala, cewa man kana duwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha lil kafirin. Wa Mikala suke karanta, kamar yadda Malam Juhair shi ma ya faɗa a wasu baitukan shi, ya ce Jibrila kuma ya ce Mikala, kamar yadda ya ce abadu saliba wa kazzabu bi Muhammadin wa bi Jibrila wa kazzabu Mikala, cewa ya ce su Yahudawa abadu saliba sun bauta gunki, wa kazzabu bi Muhammadin sun ƙaryata Annabi Muhammadu, wa bi Jibrila, kaga sai bai ce wa bi Jibrilu ba, sai ce wa bi Jibrila, kuma sai ce wa kazzabu Mikala, yanda 'yan Maka suke cewa Mikala, shi madin sai ce kuma suka ƙaryata Mikala, mala'ika Mika'ilu yake nufi anan Mikala. Su ma ɗin 'yan Makka da Madina in sun zo ne Mikala kawai suke cewa. Ƙira'an Malam Muhaisin shi kuma yana karanta nan da cewa Mika'ila, shi ba yin fataha ko wani abu, a'a kawai Mika'ila kawai ya haɗa kafin nan da ya'un da lama, Mika'ila, cewa man kana duwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha duwan lil kafirin. Shi aka yi kanta Mika'ila, shi Malam Ibn Muhaisin kenan. Amma Malam A'amash wanda muka ji shi a ƙarshen layi, shi ma ɗin na a ƙarshe ya ce Mika'ila, kaga shi duka ya'un ya'un ya musu, ya ce man kana duwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila, shi duka ya'un ya'un ya musu, Jibrila da Mika'ila, shi Malam Amash kenan, shi duka aka yi karanta su biyu dai Malam Amash kenan. Waƙalar Nuhat, Su kuma malaman nahawu da suka zo nan sai suka yi bayani, suka ce nan sunan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Jibrilu da Mika'ilu. To malaman nahawu suka ce nan jabara wa mika wa israf hiya kullaha bil adamiyya, bi ma'ana abdu wa ilu ismullahi ta'ala. Malaman nahawu suka ce nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce jibra, bi ma'ana Jibrilu, duk farkon suka faɗa jibra, Isra, sai kuma i, shi kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce israf, sai kuma mika, suka ce wannan ilu ilun na ƙarki ana nufin sunan Allah ne, amma shi kuma jibra ɗin nan ana nufin cewa abdu abdu ake nufi, ana nufin bawa bawa, kaga bawan Allah kenan duk ake nufi bawan Allah, inda farkon ana nufin abdu ne, shi kuma ilu ana nufin cewa Allahu ne. Saboda haka wannan ilun ana nufin Allah ne. Saboda haka kan mutum ya ce zai ɗau uzuri a gurin Allah akan mutanen da suke faɗan 'ya'yansu da cewa ilu, in sun sa musu ƙila Jibrilu ne, sai su dinga ce maɗa ilu, suna ce mashi ne Allah ne fa, saboda Allah ai sunan shi ilu. To kaga Jibrilu Abdullahi kenan, akwai su su faɗa farkon ne ba za su faɗa ba wa ilu. To ka gani, saboda haka in Allah zai kama su da hukunci, kasa ce ai su ba su san da cewa ilu wai sunan Allah bane, a ai su Jibrilu suka ce sun ma suna ce mishi ilu, ko kuma Mika ilu zai je suna ce mishi kuma ilu, suna kiran fa sunan Allah ne. Saboda haka Allah ba zai kale su ba, kasa wai ɗau hujja a gun Allah, su je su nemi ilimi ne. Saboda haka ilu ana nufin sunan Allah ne, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Shi ma Ibn Abbas ya ce ilun ana nufin Allah ne, in ji Malam Ibn Abbas kenan aka yi faɗa. Minhu taqulu Abi Bakar wa minhu qawlu Abi Bakar Siddiq. Saboda ana nuna min lokaci, anan za mu dakata. A fatan in mun zo gobe za mu ji cikakken bayani akan wannan ilu da abdu ɗin, kan sunayen mala'ikun nan. Anan za mu dakata, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi, Allah ka saka ma malamanmu da alkhairi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara ma Sheikh Ɗaya Usman Bauchi tsawon kana, Allah ka ƙara mishi lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsotsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙaru, kaidi, sharri, makirci, hawa, kunya da nashi na ban ban Garba sharrin mutum da aljan, da Allah ya tsare mu. So gobe tawayin bashi, mun zo gobe za mu ji bayani akan haka. Saboda haka duk abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka kuskure kuma Allah ka gyara mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.